Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 32. Don ta san amsar ɗaya ce, ya san Alhaji ya zo gidansa. Bakinta ya dinga rawa tana dubansa a raunane. Abdul, Abdul, me na yi? Sai ga hawaye shar. Ya ƙara gintse fuska ya ce, wato, da na hana ki fita yau shi ne kika yi masa waya ya zo gida ya same ki. Sai ga ta a tsaye, kuma da alama ba ta cikin azancinta sosai. Hannunta sai karkarwa yake ta kamo hannunsa, ta ja shi kujera tana cewa, ka zauna mu yi magana a zaune. Ina na ce maka za ni, wa na kira a waya? Ina na ga wayar da zan yi kira? Ya zauna a kujera ita kuma ta zauna a gabansa tana riƙe da ƙafafuwansa cikin hawaye tana kallonsa kai tsaye. Ɓarin jikin da take ne ya sa ma ya rasa ta inda zai kwaso jidalin da ya shirya mata yau. Fatima ce da zuwa ta riƙe shi kuma a lokacin da yake tuhumar ta da laifi. Abin da ya ji a ransa tausayi ne ko so? Abin da kawai ya sani shi ne, ba zai hana shi ya tuhume ta ba in ya ga ba daidai ba. Ya ƙara tara gira ya ce, kar ki raina min wayo Fatima. Na ga fitar Alhaji daga gidan nan, wannan ƙaton abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. A garin Maguzawa muke da wannan zai zama ado? Na rantse miki da Allah ba zan yarda ba. Ta rintsa ido tare da sauke ajiyar zuciya kamar za ta shiɗe. Hawaye sai jeren giyar ƙafar Abdullahi tana cewa, ka dage sai ka ƙirƙiro min laifi ko Abdul? Tun safe kake nema na da jidali shi ne yanzu za ka zo min da wannan maganar. Wai me yasa ba ka son zaman lafiya don Allah? Kawai sai ya ture ta ya miƙe yana bala'i. I ƙwarai kina neman ki binne ni da yaudara ko? Ina miki maganar kan kawo min ƙato gida kina min maganar in zauna in shanye baki ki ɗore da shararu kina shi ne zaman lafiya. Ba ki da hankali wallahi, sai na yi maganin ku idan shi ne shugaban ƙasa a ƙasar nan. Wallahi na rantse sai na bi haƙƙin keta min haƙƙin da ya yi. Ya sa kai zai fice yana ta faman bala'i. Ta biyo shi tana faman shan gabansa. To ka saurare ni mana, yanzu don Allah ba za ka tsaya ka ji ta bakina ba? Abdul, idan kai abin da ya ɓata min suna kai me zai jiɓance ka? Wallahi duk tsiya dole a ce matarka kuma uwar ɗanka. Ko na bar duniya za a iya kallon ka kai da ɗanka da abin da aka yi zargina da shi. Ka daure ka saurare ni don Allah. Da a ce babu ciwon shigowar Alhaji gidansa dole ne ma maganganun Fatima su faranta masa rai. Amma da yake a ɗugunzume hankalinsa yake kawai sai ya fincike ta a jikinsa ya wuce. Yana jiyo ta ta rushe da wani matsanancin kuka. Ko ɗakinsa bai kalla ba ya kuma ficewa ya fizgi mota sai gidan abokinsa Sagiru. Sagiru na ganinsa haka ya san lallai babu lafiya. Suna zama ya fara tambayarsa, ina fatan lafiya. Ya ɗago a firgice, dole mu nemi shigar da ƙarar nan gobe Sagiru. Turbar da Alhaji ya canza haƙurina ba zai taɓa iya lamunta ba. A sanyaye Sagiru ya ce, ikon Allah, me ya faru? Abdullahi ya kwafa ya ce, bariki ya shirya mayar min da gida. Ran nan ya je yau ma ya koma, da yake shi tuni an zare masa hankali. Cike da mamaki Sagiru ya ce, subhanallahi, to me yake zuwa yi kuma menene alaƙarsa da wacce yake zuwa wajenta? Abin da ya kamata mu fara sani kenan. Cikin jimami da rauni Abdullahi ya kwashe masa labari. Sagiru ya daɗe cikin tunani kafin ya samu bakin magana. Kana ganin babu yardar Fatima yake zuwa? Kai tsaye Abdullahi ya amsa, ba zan iya tabbatarwa ba. Amma dai ina da mafi rinjayen zan yi hukunci shi ne babu yardarta. Na san ta da kyau, tana da gudun abin kunya. Sagiru ya dinga gyaɗa kai tsawon wani lokaci sannan ya nisa ya ce, ba wani abu ne ya sa nake jan ƙafa a kai maganar nan kotu ba, sai ta baka damar ka sasanta da matarka kar a yi baɗi babu rai, ta ƙware maka baya a kotu. Amma tunda abin ya zo da haka ranar Litinin zan kai ƙarar kotu. Abdullahi ya tare shi, Litinin ta yi min nisa Sagiru. Akwai kwana 3 a tsakanin wanda Alhaji zai iya waiwayowa ƙafa ya zo min gida. Sagiru ya ce, to haka dai za mu haƙura Abdullahi. Ka ga ai gobe ma Juma'a ce. Kawai sai ka kafa gadi a gidan babu shiga babu fita. Da za ka ɗau shawarata ma sai ka sassauta mata nuna damuwarka. Don kar ka samar da gurbin da za ta ji babu matsala, don ta rabu da kai. Suka ɗan taɓa hira duk a kan batun sannan suka rabu. Yana komawa gida a ɗakinsa ya tarar da Sadiya zaune da ƙatuwar jaka a gabanta, sanye kuma da hijabi da ƙaramar jaka fas a hannunta. Fuskar ta cunkushe da jidali iri-iri. Ya yi fuska yana tsaki ƙasa-ƙasa da ji a ransa duk wannan numfashin da take yi na daɗi ne, babu wanda a neman ta ta rasa, kuma babu wanda yake neman ta, illa tsabar samun dama. Ya ɗauke kai ya wuce ɗaki bayan ya yi wata sallama a ciki. Yana shiga ɗakin sai ga ta a bayansa. Suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Fuska ba annuri ya motsa baki da ƙyar ya ce, lafiya? A tunzure ta ce, ban sani ba. Wallahi yau baka isa ba sai ka bani takardata na tafi gidanmu. Ba na son ka, ba na ƙaunar zama da kai.
In kuma na zauna da kai ɗin Allah ya tsine min. Ai ba sai kin yi ta maimaitawa ba Sa'adiya. Ai ban taɓa ganin mai kakan tsinuwar Allah irin ki ba. To an ƙi a ba ki takardar sai ki yi abin da za ki yi. In kuma kin tsayar da wanda za ku haifi taron duniyar nan da sai ya karɓar miki. Wallahi ba ka isa ba. Ko me za ka faɗa ka faɗa amma wallahi yau sai ka sake ni. Na faɗa ɗin muguntarka sai ka sake ni. Na je na auri mai sona kuma wanda zan haihu da shi. Haba, ya ƙara zuwa wuya. Don kalmar ta auri wanin nan na ba ƙaramin ciwo take masa a zuci ba. Ya sa hannu ya doke hannunta da ke riƙe da kwalarsa ya yi baya. Sannan ya dube ta. Lallai jikinki ke ƙaiƙayi. Kin san Allah na rantse idan kika kuma cin kwalata sai na fasa miki jiki. Kuma an ƙi a sake ki. Ki kai ni ƙara na faɗa miki in na ji wuya in sake ki. Ko ban ba ki wannan shawarar ba tuni. Samun 'ya'ya ai ba a yi don a kwance kai ni kotu da kika yi hannun jari ne. Kawai sai ta haƙura ta ɗora hannun a ka ta rushe masa da kuka. Shi kuma da zuciyarsa ke faman tuƙuƙi ya nuna ko a jikinsa da ita a tsakar gida ya dawo ɗakinsa ya rufe. Dole gudun tona kai a wajen kishiyoyi ta ɗauki kukanta ta yi ɗaki, kamar ta haɗiyi zuciya ta mutu. Ta gaji da ƙiyayyar da Abu Turab ke nuna mata, amma tana ganin asarar
barin gidan nasa. Ya dinga sheƙa ruwan sanyi a jikinsa don zaton zai iya ratsa zuciyarsa ya sanyaya ta, amma kamar tururi. Yana wankan yana gumi. Bayan ya haƙura da kwara ruwan ya fito ya sanya jallabiya ya nemi guri ya zauna. Zuciyarsa na ta zuga shi ɗaukar waya ya kira Alhaji ya yi masa wankin babban masaki, amma wata zuciyar ta dinga hana shi ɗaukar doka a hannu. A ƙarshe da ƙyar ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya ɓige da ɗaukar Alƙur'ani ya fara karatu, har zuwa 11 na dare. Zuwa lokacin zuciyarsa ta samu sarari sosai. Ko ba ta watsar da komai ba, ta watsar da Alhaji da zargin yi masa ta'addanci, ta watsar da Sa'adiya da kayan masifarta, sai ta bar masa Fatima da kalamanta cikin kuka da rauni. Abdul, idan ka yi abin da zai ɓata min suna, kai ma zai jiɓance ka wallahi. Duk tsiya dole a ce matarka kuma uwar ɗanka. Ko na bar duniya za a yi ta kallon ka kai da ɗanka da abin da ake zargina da shi. Ka daure ka saurare ni don Allah. Gaba ɗaya sai yanzu take cika shi da tausayi, musamman da ya tuno maganar Hindatu. Duk da ka turje min ba ta da ciki, amma ba a son masu ciki da ɓacin rai. Kar ka je ka sanya jininta ya hau, duk mu shiga uku. Sai yanzu ya dinga hango lokacin da ya bangaje ta ta faɗi tana wani kuka mai tsuma zuciya. Nan take ƙwalla ta dinga cika masa ido. Ya tabbatar cikin wannan matsanancin kukan za ta kwana. Ƙila gobe su tashi ba ƙalau ba. Ya dube ta yana saƙe-saƙen zuci. Sai da ya tabbatar babu mafitar da ta wuce ya je ya kwantar da hankalinta domin ceton ranta, ya kuma samu ya hutar da tasa zuciyar daga raɗaɗin tausayinta. Ya miƙe zuwa windo ya hango ɗakunanta tarwai da haske. Har yanzu idonta biyu kenan, shaidar ba ta cikin kwanciyar hankali. Bai yi shawara da kowa ba ya fito ya tunkari ɗakinta. Yana murza handle sai ya ji ƙofar a buɗe. Ya tura ya shiga jikinsa a sanyaye. Ya tarar da ita zaune a falo kamar gunki. Ta zurfafa a tunani. Fuskarta cike da hawaye. Ya tsaya daga bayan kujera ya dafa majinginar kujerar yana ƙare mata kallo. Ta ɗago kai sororo tana kallonsa cikin ajiyar zuciya. A tsorace take da shigowarsa, sai dai fuskarta take bayyana tsoron. Ya yi ƙoƙarin daidaita muryarsa ya ce, "Kukan me kike yi?" Ta fara ƙoƙarin goge hawaye suna daɗa turowa, amma ta kasa cewa komai. Ya zagaya ya isa gabanta yana kallon ta rungume da hannu. Ya sassauta murya ya ce, "Anya Fadima za ki bar numfashinmu ni da ke ya huta kuwa?" Da sauri ta ware ido tana masa kallon rashin fahimtar inda batunsa ya dosa. Rashin tabbas kuma ya hana ta tankawa. Ya ɗauko coffee table ya ajiye gabanta ya zauna. A tausashe ya ce, "Haba Fadima, ki bar zuciyata ta haɗa da raɗaɗin ƙaunarki da take fama da shi kawai mana. Ki ƙyale ta da tarkacen ƙananan abubuwan da bai kamata a ce sun taka kara ba bare su karya." Ta fahimce shi, kuma a tsorace take da shi. Ba ta ma so ta ce ba ta fahimce shi ba. Kawai sai ta canza layin maganar cikin sarƙewar murya, gauraye da kuka ta ce, "Abdul, duniyar nan ta ishe ni, na rantse gwara kawai na bar ta na huta. Babu abin da ke cikin rayuwar nan banda tashin hankali." Ta fara kuka sosai kuma ta fara jikinsa don tana tsammanin samun sanyin zuciya. Shi ma ya tare ta tarbar da ke bayyana ƙololuwar ƙaunarsa gare ta. Ya kasa cewa komai, saboda yadda maƙogwaronsa ya cushe da tausayinta kuma ƙaunarta. Ƙaunar da ta wuce zuma zaƙi.
Kuma ta wuce maɗaci a ɗaci da wahalar da zuciya, saboda yaƙin yaɗa manufa da na daidaita mata sahu. Idan da a ce a filin duniyar nan za a sauke masa ɗawainiyar komai, bayan bautar Allah, to da ɗawainiyar Faɗima a son ta da yi mata hidima kaɗai sun isar wa ruhinsa daɗi da ɗaci, kamar ɗaci irin na wannan lokacin, da ganin zubar hawayenta kawai. Ya ɗago ta ya dinga share mata hawaye, yana girgiza mata kai, har ta samu natsuwa. Ya mayar da ita wajen zamanta sannan ya miƙe ya tsaya a gabanta rungume da hannu. "Mene ne ya dame ki, Faɗima?" Ya faɗa cikin siririyar murya ba tare da ya haƙƙaƙe ya kamata ya yi mata wannan tambayar ba. Ta ƙara ƙurawa fuskarsa ido tamkar zai ɓace mata. Cikin rawar murya ta ce, "Ni ma ban sani ba, Abdul." Ya yi saurin tsugunawa a gabanta ya dafa gwiwoyinta. A tausashe ya ce, "Ni na sani, na kuma ba ki dama zan saurare ki. Faɗa min abin da kike son faɗa min, ɗazu na yi miki alƙawarin zan fahimce ki." Ta kamo hannunsa ta damƙe cikin nata. Wasu tawagar ƙwalla suka biyo kumatunta. Ta hau rawar muryar ce masa, "Wallahi Abdul, ba ni da wata alaƙa da Alhaji da zan kira shi gidanka. Ba ni da waya, ba ni da wani mai waya a kusa da ni. Ta ina zan kira shi don Allah?" Za ta kuma fashewa da kuka ya rufe mata baki. Ya yi murmushi don ya ƙarfafa mata gwiwa, ba wai don yana jin murmushin ba ya ce, "Amma dai kin yarda ya zo ko?" Ta yi saurin gyaɗa kai ya ce, "Yau ya fara zuwa?" A sanyaye ta girgiza kai ta ce, "Ya zo ran nan." Ya ƙara tausasa murya ya ce, "To ba ni labari ko kaɗan ne. Me ya zo yi ran nan da yau, kuma me kuka yi?" Ta kuma cin laya cikin kallonsa kai tsaye. "Kawai ina zaune da hantsi ranar Litinin ɗin nan da Lahadi muka je gidansu kawai sai ga su sun shigo falon nan shi da Laila. Na kiɗima da na gansu, ina tsaye a can ya gama yi min surutai, na ga ma ba zan iya jurewa ba na fice na bar ɗakin. Har sai da suka gaji suka fita suka tafi. Tun daga ranar nake rufe ƙofata da rana, shi ne ɗazu da yamma ya zo. Na ji ƙwanƙwasa ƙofa ban buɗe ba, sai da na leƙo ina ganin shi ne na koma na zauna har ya gaji ya tafi. Amma wallahi Abdul ba da yawuna ya zo ba. Don girman Allah kar ka zace ni da mummunan hali." Ya ɗan tara gira yana kallon ta, "Me ya sa ba ki sanar da ni ba ranar da ya yi zuwan farko?" Ta jima tana nazari sannan ta amsa, "Ban san me zan ce maka ba." A natse ya ce, "Fatima, kin taɓa jin duniyar musulmin da ake wannan kwaɗon? Tsakaninki da Allah mu fa musulmai ne." Ta dinga girgiza kai cikin kuka, "Ba ni na zaɓi hakan ba Abdul, kuma da ya faru ban so ba. Da kuma ina da matakin ɗauka da na ɗauka." Ya tare ta. "Ke ce kuwa mai matakin ɗauka, Fatima. In kin karɓe ni a matsayin miji kin kore duk wani iya shegen Alhaji." Ba ta tanka ba illa kwasar kuka. Ya daɗe shiru sannan a raunane ya ce, "Don Allah Fatima, me ye aibuna da kika kasa karɓata a matsayin mijinki? Ba yabon kai ba, na rantse in kin zaɓe ni mijinki ba za a taɓa cewa kin faɗo ba. Ni ne na dace da ke ba Alhaji ba, domin Alhaji ba shi da kyawun zuciya. Da ke dai muka gan shi kwance da Laila cikin mota. Sannan ya zo don tsabar ta'addanci ya wanko ƙafa tsoho-tsohe da shi ya shigo gidan matan aure, wanda ko ke kaɗai ce a gidan duk yacce yake jin yana da haƙƙi a kanki, bai kamata ya shigo ba. Abin da ya yi keta dokar Allah ne, shaida ce kuma ta ba da tsantsanin saɓa wa Ubangiji. Tsakani da Allah mene ne abin so a irin wannan mutumin? Kawai ya ɓata miki zuriya." Har yanzu kuka take kuma da alama ba ta shirya ce masa komai ba. Ya yi kasake yana duban ta da zurfafa a tunanin hanyar da zai ƙara raunana zuciyarta ta sallama masa. Can sai ya tuno yadda wa'azi yake saurin raunata zuciyarta, don haka ya ƙara sassauta murya ya ce, "Kina addu'a kuwa kamar yacce nake yawan shawartar ki? Kin ji kuwa abin da wani mai waƙa ya ce, wanda yake son haɗa burinsa waje ɗaya sai ya ɗau darensa raƙumi don ya riske su. Ka karanta a bincika don ka samu ragin bacci. In kai abokina kana son kamala, wani mai waƙar ya ce, gwargwadon wahala ne kake samun ɗaukaka. Matsayi ne samuwa ne da himma. Ƙasaitar mutum sai da tsayuwar dare, wanda ke neman ɗaukaka ba da wahala ba, yana ɓata lokaci ne da neman abin da ba zai yiwu ya samu ba. Ni na bar barci, ya Ubangijina, a cikin darena, don neman yardarka, ya Ubangijina masu girma, ka riskar da ni mafi girman matsayi. A Larabce waƙen suke, saboda haka ya dinga karantowa yana fassara mata zuwa harshen Hausa, sannan ya kuma ɗora mata da wata nasihar. Kar ki matsa wa kanki ƙoƙarin cimma burinki na sake zama da Alhaji. Ni ma ban ce ki matsa wa kanki zama da ni ba, illa iyaka ina shawartar ki kasancewa mai ɗa'a ga mahaliccinki, don mutuwa ba sallama take ba kuma mutum na mutuwa ne akan abin da ya gasgata fek ko a bayyane.
Ki tsarkake zuciyarki, ki yi ɗa'a ga Mahaliccinki, ki zama mai nacin addu'a da neman alkhairin Ubangiji. To.